Husna Magana ɗaya kashi na 19. Bismillahir Rahmanir Rahim. Safiya ta ƙaraso ciki ta ce, "Kamal, what is happening here? Karuwa ka mana har gida?" Sumayya ta ce, "Karuwa? Not anymore, yanzu duk matsayin mu ɗaya ne." Ta kalli Kamal ta ce, "Baby, wai baka sanar da su ba ne ba ɗazun aka ɗaura mana aure?" Au, ko da yake ba su da wannan matsayin a gunka. Murmushin gefen baki Husna ta ce, "Yar bariki ko to gidan kika zo." Miƙewa ta da ƙyar ta rungume ta ce, "Barka da zuwa. In taya ki murna, yau ina farin cikin ki. Ki ce yanzu kun girmama abin ya tashi daga zina ya koma sunna ko? Na san za ku rage mana fitina a doron ƙasa. Kai yaya, bai sa baka faɗa mana ba? Ai sai ka faɗi mu musu girki, ga amarya ta kawo kanta duniya kenan, in baka mutu ba baka gama ganin komai ba." Afsata Sumayya ta ce, "Ke ni ke faɗa wa magana?" Wasu na ta mata kallon cikin ido ta ce, "Yanzu kanwata wannan magana na faɗa miki magana kenan, me na faɗi da ba gaskiya ba? To in na ɓata miki rai sai ki faɗa min." Tsaki Safiya ta haye sama, shi dai Kamal ya kasa motsawa. Husna ta ce, "Yaya, zan haura, ka san ba ni isasshen lafiya." Tana gama magana ta yi tafiyar ta ta bar su tsaye. Suna wucewa ya jawo Sumayya ya ce, "Ban ce miki ki tsaya a gidanki ba?" Ta ce, "Akan me zan zauna a gidana da igiyar aurenka a kaina?" Zama ya riƙe kai, ɗaya daga cikin ƙawayenta ta ce, "Ai ka ba mu ko ruwa ne ko? In babu kuma a salame mu je kawai tunda mun kawo amarya." Bai ce komai ba ya miƙe bar su da mamakin shi. Ita ko suna bin Anti Safiya ta tarar da ita zaune tana kuka. She can't believe wai Kamal ya yi aure. Husna ta zauna a gefen ta ce, "Anti, wai kuka me yake ne? Me kuka me yake haka ne har yanzu? Kina kuka akan Kamal ne? Sai shi za ki gane shi fa namiji ba a kashe kai saboda shi. In baka haƙuri kwana 2 ne zai dawo hayyacin shi yayi da na sani." Safiya ta ce, "Ba za ki gane ba ne ba Husna. Ina son Kamal fiye da zaton mai zato. Fiye da tunanin mai tunani. Na sacrificing abubuwa da dama saboda shi. Ashe duk ɓatawa kaina lokaci nake." Husna ta ce, "Anti kenan, dan kina son sa sai ki kashe kanki?" Ta ce, "Husna, ba za ki gane ba. Dan baki son sa ne haɗa ku akai." Husna ta yi murmushin takaici ta ce, "Ke waye ce miki bana son shi? Ni kashe ni kaina ne kawai ba zan yi akan namiji ba. Kar ki manta ni ce ya cancanta in yi kishi akan shi. In kika cire soyayyar mata da miji akwai na yan uwantaka. Wallahi ina son mijina fiye da tunaninki. Amma ba zan kashe kaina ba tunda haka ya zaɓar wa kanshi, mu je zuwa a haka. Anti, ana son mata su jajirce su daure su danne kishin su domin yin fitinan ba shi da wani amfani. Wallahi da zaki buɗe zuciyata da sai kin ga inda yake kamawa da wuta. Dududu ma yaushe muka yi auren da har zai yi aure min bazawara wacce idanunta a buɗe yake a tsatsaye kamar nono maza, kamar nonon maza yan bariki. Anti, ki goge hawayenki, kar ki nuna abin ya dame ki, manta ki manta nan fa yar bariki ce. Na lura zuwan nata da manufa ta so ta zo, da manufa ta zo tana so ta nuna mana ita yar bariki ce, ni kuma zan nuna mata gidan bariki ta zo. Kar ki da ki nuna mata kina kishin Kamal, za ta yi amfani da hakan wajen kuntata miki. So ki ajiye duk wani kuka da kishi a gefe ki huta wa kanki." Sofiya ta ji sanyi a ranta ta rungume wasu ta ce, "Na gode, sai dai ke nike jiyewa ga rashin lafiya, ni kuma ban da chance, aiki ya riƙe ni." Husna ta ce, "Kar ki damu anti, zan iya kare kaina. Ni Kano ce, ko da me ka zo an fika." Anti Sofiya ta girgiza kai ta ce, "Kamal ya cuce ni wallahi, ko dai bayan kansa ba ne ba. To yin waye ne yana sane, ai ni aka cuta. An rage farashi tunda ya kinda min ciki." Anti Safiya ta yi yar dariya. Hirar suka ci gaba da suna ƴaƴata, Husna sai ɗaga murya take dan su ji ta. Sun daɗe suna hira kafin Husna ta ce, "Anti, tashi mu je falo." Safiya ta ce, "Me za mu je mi?" Husna ta ce, "Ke dai biyo ni ki sha kallo." Safiya ta ce, "Okay, amma sai na watsa ruwa." Husna ta ce, "Yawwa anti, ki sako irin kayan baccin nan tawa pink." Pink yake ko me? Safiya ta ce, "Pink ne ko? Anya kina ɗaukan karatun nan kuwa?" Husna ta ce, "Sosai kuwa, tunda na fara iya karatun Turanci ne dai kawai sai Allah ya shiga lamarina." Murmushi Safiya dai ta shiga bayi. Husna ta yi ɗakin ta, ta yi wanka ta saka pink kayan bacci. Ta saka bedroom slippers. Kayan iya gwiwa ne, ya yi bala'in yi mata kyawu sosai, ta yi fakin sumanta mai laushi. Tana fitowa suka karo da Anti Safiya, sai kamshin humra take zuba. Ita ma wasu na haka suka sauka. Suna saukowa suka tarar da Sumayya a cinyar Kamal, ita ma ta sha wanka da wata arniyar rigar bacci, kana ganin komai nata. Husna ta karasa wajen su ta kama hannun Sumayya. Ta rataya a wuyan Kamal ta ce, "Anti, don girma Allah kashe musu selfie, wanda irin dacewa haka, gaskiya ya ka samu daidai da kai. Wallahi ko ni na so ku saboda kun dace wallahi." Anti Sofiya ta yi murmushi ta ce, "Baby, please kiss her, zai fi bada ma'ana." Ta kare da sai ta wayarta a kyamara. Sumayya ta saki baki tana kallon su, ita fa a tunanin da kowace na ɗaki cike da kunci tana kuka, amma sai suka fita bariki. Shi ko wani haushi ya ji, wato ba sa kishin shi, domin a rayuwa ba abin da namiji yake jin daɗin sa kamar ya gan kina kuka saboda shi. Flash in kyamara ya sa.
Ya sa su kallon Safiya. Guda uku ta yi musu, ta zauna tana nuna Husna. Husna na kallo ta ce, "Gaskiya sun dace sosai, anti." Sumayya ta rasa me ma za ta ce, can dai ta ce, "Baby, kana ji na?" Husna ta katse ta da cewa, "'Yar ƙanwar mu, muna miki barka da zuwa, Allah ya bada zaman lafiya. Ya kauda idan makiya, ya ƙara rufa miji ma asiri. Yayi babban gida, ya auro cikon na huɗu." Sumayya ta ce, "Ai daga ni ba kowa ko, baby?" Husna ta ce, "Haka ya ce miki? Mu ma haka ya ce mana, gashi ya auro mana ke da rana tsaka." Kamal ya fara ƙoƙarin ture ta yana son ya tashi, amma ta ƙi yadda. Husna ta ce, "Ya haka? Ai ɗaukan ta za ka yi a matsayinta na amarya." Wannan rara ya sauke. Husna ta yi dariya ta mai da kallon ta kan TV. Sumayya ma kallon su take, wai ba su damu ba ne ba, ko dai duk sabon iskancin ne. Sofiya ta miƙe ta yi wa Kamal kiss a goshi ta ce, "Baby, sai da safe, bacci nake ji, kuma gobe Monday ina da aiki sosai a office. Enjoy your night with your amarya." Ta kalli Sumayya ta ce, "Amaryar mu, Allah ya tashe mu." Ta ƙare da wucewa tana hamma. Husna ta ce, "Ni ma dai sai da safe, amarya, na baki one week ki ci amarci." Tana gama magana ita ma ta yi gaba. Sofiya ta dawo ta leƙo ta ce, "Ga additional one week, please. Ban da lokaci yanzu, Allah ne ya kawo ki a lokacin da muke buƙatar ki." Sumayya ta bi su da kallo baki ya saki har suka ɓace wa ganinta. Ta ce, ashe matanka ba son ka suke yi ba? It all written over their face. Dan inda nake son ka, ka san kowa ɗaya ba zan ba da ba balle sati guda. Gaskiya ba sa son ka. Look at the way they are behaving." Shiru ya rasa abin da zai ce, ta kissing ɗin shi a goshi. Daga nan komai ya wakana tun a falo. Ta so a ce a falo za su yi, amma ya ɗauke ta zuwa ɗaki. Ihu take sosai, gidan sai amsa yake. Safiya ta kasa bacci, sai kawai ta fashe da kuka tana jin su. Husna ko zazzaɓi ne ya rufe ta, ga ihun katuwar mace wai da sunan miji na jima'i da ita. Abin da ya kamata ya kasance a sirri, amma wai a gunta wayewa ne da nuna isa. Da ƙyar Husna ta miƙe ta jawo wani auduga ta toshe kunnenta da shi, sai ajiyar zuciya take saukewa. Daga baya bacci ya awon gaba da ita. Dan iskanci, ko da suka tashi sallah asuba wani sabon ihun suke ji. Haka dai suka yi sallah, abin ma har dariya ya bawa Husna. Sofiya ko tana idarwa ta fara shirin office. Before 7 ta gama kowa, ta gama yin breakfast, ba ta leƙa ɗakin Husna ba. Ta tarar ta yi wanka, riga ta sake sakawa. Ta ce, "Husna, zan tafi office, ko in ajiye ki a gidan Ummina? Kar ki tsaya da a ɗaga miki hankali a banza." Husna ta fashe da dariya da ya bata mamaki ta ce, "Ina gida, in sun gan sun haukace ba abin da ya dame ni. Yanzu ma dan wake zan yi hajiya. Hajiya ta kira ni, suna so, kuma akwai masu so, zan lallaba in yi shi." Safiya ta lamshe ido ta buɗe ta ce, "Okay, sai na dawo. If there is any development, call me please. Kar ki biye mata, kin ga condition ɗinki." Husna ta ce, "Sai kin dawo, Allah ya taimaka." A tare suka sauka ƙasa. Husna ta yi kicin ta fara aikinta. Before 10 ta gama komai tsaf, ta fara kiran masu so. Sai ƙarfe 10 Sumayya ta sauko cikin kayan baccin jiya. Yaran tana falo suna kallo. Ko kunya yaran bata ji ba, ta ƙaraso yaran suka rungume ta tare da faɗi mata yunwa suke ji. Tana so ta yi magana, wasu na ta fito daga kicin da plate ɗin Indomie. Ta ba su ta ce, "Gashi ki ci." Ta kalli Sumayya tana washe baki ta ce, "Ƙanwar bikin tashi lafiya? Ya gajiyar jiya? To Allah ya ƙara ƙarfi." Wasu ta riƙe haɓa ta ce, Wannan iya aiki haka, wallahi sai yanzu ya san yayi aure daga hayaniyar ku na jiya da yau, sai da yau da safe mun tabbatar ya samu abin da yake so. Daman dukkanin mu ba mu iya jure mai ba. Ba mu iya jure kai ba. Kai, abu yayi kyau fa." Wata ma maƙotan mu sai da ta kira ni a waya tana tambaya ta ko mun fara kiwon awakai ne. Na ce a amarya mijin miye. Tana bashi abin da yake so. Ta ce, "Suke ihu haka kamar jahilai?" Na ce, "Ai wayewa ne." Ko sai ta tir da lamarin. Sumayya da zagin da wasu na ta yi mata ya dake ta har zuciyarta, ta gane magana ta faɗa mata, kuma dan iskanci wai kanwarsu. Ware idanuwa ta yi a fuskar Husna. Husna ma kallon kar take mata. Tana murmushi. Rasa me za ta ce ta domin ita ihun ne ma ya dan kuntata musu. Ashe kallon jahila ma suke mata? Husna ta ce, "Ƙanwata, ki yi haƙuri. Abinci na wata zai yi zuwa anjima, don na san da yunwa kika tashi." Husna na hango Kamal ta ce, "La, ga ango, ga ango. Yaya, ka tashi lafiya? Na taya kamar na samun mata irin ka, Allah ya baku tare." Ko tanka mata bai ƙarasa dining. Husna ko kiɗa ta kunna tana bin waƙan. Husna ko kiɗa ta kunna tana bin waƙan. Breakfast ta yi musu mai lafiya, ta jera musu a dining. Kamal na son ya tambaye ta ya jikin, amma yana tsoron Sumayya domin ta ɗaure fuska tunda ta lura cewa yana bin Husna da kallo. Bayan ta gama ta lallaba ta haura sama domin zazzaɓin na neman ya kuma rufe ta, sai ta ciki abinta. Da misalin ƙarfe 12:30, Sumayya ta sha wanka cikin atamfa, ta ɗaura ɗan kwali a goshi. Ta ƙara gaba abinta. Kwana 3 suna ta ɗauka tana musu girki. A na huɗu ne suka ji shiru. Sumayya ta yi ta patrol tana kaiwa da komowa a kicin. Tuwo suna ta yi miyar kukan da ya sha ganda, ta juya a kula ta haura sama.
Sumayya ta shaƙa iya shaƙa, ta je ɗakin ta tarar da Kamal kwance cikin masifa, ta ce, "Ka tashi, bacci bai ganka ba malam, yunwa nake ji kuma shashasha shashasha ta yi girki ta juye ta kai ɗakin ta." Bude ido ya cikin ƙosa da ita ce, "To ya saki cika ki mana ko? Daman ai ba za ta ci gaba da mana girki ba. Na ma gan ƙoƙarinta, ba ta jin daɗi amma tana ƙoƙari tana yi mana." A fusace Sumayya ta ce, "Oh, haka ma zaka ce? Daman baka isa da matanka ba. Ita wacce mai fita da safen da sunan zuwa aiki sai dare ba ma a ganin ta a gida. Wani irin aiki ne haka? Kai dai kawai iskanci take zuwa da sunan ai." Wani kallo ya mata mai cike da takaici ya ce, "Sumayya, the next time you open that your dirty mouth kika ƙara jefa matata da maganar banza, wallahi sai ki regretting. Ki sani sun fi min ke so 10. I am even regretting marrying you. Ki raba ni da su. Sofiya ma ko a hanya ta gani ba ta nuna ni mijinta ne. All because of you. Da na auri Husna ba ta yi min haka ba. Kwata-kwata ba na gabanta wallahi." Sumayya ta ce, "Ni kake faɗawa haka?" Tsaki ya shige bayi. Throughout ranar Husna bata sake fitowa ba. Bayan wata ɗaya abubuwa da dama sun faru. Husna dai sana'ar da take kuma ba ta ba su ci, sai dai Kamala ya siya musu. Ko kaɗan ba su nuna damuwa akan iskancin Sumayya, don sun san da manufa take yin shi. Safiya ma ta fi ɗaukar zafi a lamarin. Ba ta zama, in ta fita sai yamma take dawowa. Kuma da takeaway ɗin take dawowa ta ci a ɗakinta. Sai wani safen kuma za ta fita, kan tashi ta fita, sai dai in Kamal ya gan kwana 2 bai ganta ba, sai ya kira wayanta. In ya je office ɗinta sai ta ce a ce mai she is busy, tana da client. In ya gaji da jira sai ya dawo. Husna ba laifi tana samu a sana'anta, ga cikinta yana tasowa. Ta rage wannan laulayin yanzu. Yau da Kamal ya ɗau aniyar daidaita lamarin. Dauri ya dawo gida ya zauna a falo yana jiran Safiya. Ya yi kewarta sosai. Ya gundura da Sumayya, gaskiya yana son komawa matan shi. Sallama dai tana sanye da suit baka, riga da wando. Ya dan kama ta amma ba sosai ba. Sai ƙaramin hijabi. Waya take tana rufe ƙofar da hannu ɗaya. Tana tafiya ta na manyan mata ta ƙaraso falon, suka haɗa ido, saurin ɗauke idon ta tana cewa, "Dole ne mu kwato wa yarinya yancinta. Ya za a bar shi ya tafi free? Dole a hukunta su, wannan ai child abuse ne." Zuba mata ido ta yi mai kiba, ta yi fresh, ga kuma kiba ta ƙara. Cikin sanyin murya ya ce, "Baby." Banza ta yi masa ta ci gaba da tafiya. Ya ce, "Safiya, ina magana." Da kamar ta yi wuce wata sai ta ga rashin dacewar hakan sai ta juya. Tashi da sauri ya rungume ta baya na sakin ajiyar zuciya. Wani haushi ne ya taso mata, tana ƙoƙarin ture shi ya ki sakinta. Husna da ta fito za ta kai kula kicin, da sauri ta koma domin samun kanta da jin abin da jin ba ta ji daɗin ganin sa haka ba, domin ita ma mace ce. Kan shi ya sako a kafaɗar ta ce, "I miss you, babe, I miss you a lot and I love you. I'm sorry for hurting you this way. Ba zan ƙara hakan ba zai sake faruwa ba." Ta ce, "Naji, please ka bari in je, a gaje nake na dawo." Ya ce, "Why Safiya, me yasa kika canja?" Juya dai tana facing ɗin shi ta ce, "Ai mutum bai canja kanshi sai an canja shi. And thank you for changing me. Ka sa na gane wane ne kai." Ya da ce ya ce, "Sophia, for the sake of God, ki bani dama ɗaya da zan canja halina. I'm traveling, zan je South Africa. Peacekeeping. Ina son mu gyara tsakanina da ku kafin in tafi. Okay, je ki wanka ki sauko, za mu magana da ku." Ta ce, "Okay." Jiran kusan awa ɗaya bata fito ba, sai ya bi ta ɗakin ya tarar da ita kwance. Da ƙyar ta yadda ta tashi ta bi bayan shi, ya ce ta jira shi bari ya kira Husna. Ta jinjina mai kai ita ma. Husna da ƙyar ya lallashe ta bayan ta gunduma mishi ashar. A haka dai ta yarda ta biyo shi suka sauka ƙasa. Wuri Husna ta samu ta zauna ta ce, "Allah dai ya sa lafiya, ni na gaji da wannan meeting ɗin da bai karewa, gaskiya ina fama ni da kaina." Kamar ya ce, "Please Husna, leƙa guest room ki kira yar uwarki Sumayya." Daure fuska Husna ta ce, "Me kace?" Mikewa ba tare da yayi magana ba ya leƙa guest room ɗin, ɗakin da yaran ta suke. Ya ganta kwance rungume da Fadila da bata jin daɗi, ya ce, "Ki fito, ina jiran ki a falo." Cike da rashin kunya da ko suna ba ta taɓa mi ba ta ce, "Ba zan fito ba malam. Baka da hankali ne? Baka gan 'yata bata da lafiya?" Ya juya ya ce, "Minti 10 na baki, in kika fi minti 10 baki fito ba to a bakin aurenki." Yana gama magana ya juya ta bayan shi da harara kamar ba za ta tashi ba, sai kuma ta miƙe ta yi kwafa ta bi bayan shi. Zama ya awan sita Sumayya ta karasa ta zauna a hannun kujera kamar za ta shige jikin shi. Husna ta ce, "A'a, ya na ganki haka? Ai cinye zaki, ai cinye zai fi ko?" Kamal ya ce, "Husna, please." Husna ta ce, "Ƙarya ne, ba a cinye take zama ba ko har an gama amarcin ne?" Ba tare da ya kalli Sumayya bai ce, "Tashi ki koma can ki zauna." Sumayya ta kankance ido ta ce, "Ba inda zani, wato kai dan iska ko? Ka gama murata yanzu kana wani muzure." Husna ta kyalkyale da dariya ta ce, "Har abin yayi salam da wuri haka? Allah mai iko, ni Husna ina ganin ishara." To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.